Ba su ba da shauransu. To in suka buɗe wani aikin kuma sai su ji ya musu daidai kuma za su iya aiwatarwa. Don haka ga sunan iri daban-daban. Kuma ina murna ko da yaushe mutum ya fara zuwa ya dudduba ayyukan da zai yi. In dai ba wai cewa kai gashi kana so a yi maka, gashi kana so wannan aikin amma kuma ba za ka iya ba. Wannan aiki ne na Suratul Muzammil. Suratul Muzammil tana yin jalabi sosai. Wanda suka ɗau aikinta da muka ba da na kwana 40, sun gani tana da ƙarfi wajen jawo arziki. To amma wannan wata sigar ta ce wadda wato za ta ƙayatar da kai ƙwarai da gaske. Dan akwai wanda suke ce mata Suratul Madadin Rabbani, wato surar ni'imomin Ubangiji don gusar da al'araƙil, wato wani matsaltsalu da kuma biyan buƙatu, qada'il hajat, wato araƙil abin da ya zo ya maka ya tsaya a gaban ka ya hana ka je ka cimma abin da kake so ka cimma, wannan ya zama arƙalaka, wannan ya tare ka kenan. To ita wannan surar dukkan araƙil, wasu abubuwa da suka shiga gaban ka suka hana ka cimma buƙatunka, akwai bayan Allah da suke ce mata sura ce ta kawar da waɗannan abubuwan, suna mata kirari da haka. To kuma so shi Alƙur'ani ai ya fi gaban haka. So amma yadda ake yin aikin shine zan faɗa muku, kuma ba yi da wahala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi aikin da yawa yana zama alkhairi ga wasu, wasu sai su ga wani aikin su buɗe su ji sai su ji ba za su iya ba, ya fi ƙarfin su saboda wasu dalilai, ko ba su iya biya suran ba, ko kaza dai haka dai, ko lokacin su ba zai ba su ba da shauransu. To in suka buɗe wani aikin kuma sai su ji ya musu daidai kuma za su iya aiwatarwa. Don haka ga sunan iri daban-daban. Kuma ina murna ko da yaushe mutum ya fara zuwa ya dudduba ayyukan da zai yi. In dai ba wai cewa kai gashi kana so a yi maka, gashi kana so wannan aikin amma kuma ba za ka iya ba, wace hanya za a bi? To irin wannan sai ka abun nan. Amma in ka san kana da damar da za ka yi ayyuka, to ka ɗau ayyuka ka yi, kar ka zo ka kira waya ka ce kuma wai wani aiki za a baka. Wani aiki za a baka. Bayan ga ayyuka nan sama da dubu mutane suna ta yi, suna ta comment section, ku dinga dubawa ku ga abin da mutane suke faɗa a comment section. Saboda haka mu ba wai muna cikin masu son kai ta wani kiran mu ko mu wani ƙulla alaƙa ko wani abu ba. Wannan layin ba, kawai dai ka ɗau aiki ka buga. Allah ya sa mana ijaba duk gaba ɗaya. Kawai in ka yi aiki kar ka dinga manta da mu cikin addu'a. To ga yadda yake. Bismillahir Rahman, wato yadda ake yi Suratul Muzammil ce kafa uku, amma ga yadda ake fara aikin. In kai zo kai miftahul amal, kai nafila raka'a biyu da duk abin da ya kamata na sura, kuma wannan aiki koyaushe zaka iya yi. To sai ka ce ka yi istighfari, salati, hailala adadin da kaga dama. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya man la tuhidu bihil amkinatu wa la tasifuhu al alsinatu wa la ta'khudhuhu nawmun wa la sinatun. As'aluka bil ismil azami alladhi ta'alaita bihi uluwan kabiran an tusalli wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa an tuyassira li rizqi wa tuwassi'ahu wa tuyassira amri kullahu bi haqqi bismillahir rahmanir rahim. To haka wannan addu'a zaka fara faɗa. Sai ka karanta Suratul Muzammil, sai ka fara biya ya ayyuha bismillahir rahmanir ya ayyuhal muzammil qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Haka zaka fara karanta har sai ka zo wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin huwa khairun wa a'zamu ajra wastaghfirullah. Don ka zo wastaghfirullah ɗin nan, to inna Allaha ghafurur rahim, ko shine ƙarshen surar. To sai ka ɗau carbi kai istighfari 100, haka za ka yi. To sai ka kuma komawa ka karanto waccan addu'ar, ka kuma biya ayyuhal muzammil. In ka kuma zuwa wastaghfirullah na gaba sai ka kuma istighfari 100, sai ka kuma komawa ka biyo waccan addu'ar, ka biya Suratul Muzammil bayan addu'ar. Sannan an zo wastaghfirullah sai ka istighfari 100, sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Wannan jalabi ne. Allah ya dace da mu. Assalam.